Manufar wannan tattaki da ɗan uwa musulmai almajiran Malam Zakzaky suke shirya duk shekara, ko menene manufar wannan shi tattaki da?
To na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل الطيبين الطاهرين. To na farko dai manufofin suna da yawa. Na farko akwai faɗakar da al'umma dangane da abin da ya faru a Karbala a shekarar hijiran manzon sallam ta shekarar 66. An kashe jikan manzon Allah saboda a lokacin tun bayan wafatin manzon Allah addini ne ya riƙa ci baya sakamakon waɗanda suke riƙe da madafun iko na addini na wannan lokacin. To abu yana ja baya, yana ja baya, har ya kai lokacin Yazidu, wanda abin ya kai ga addini sai dai alaminsa. A matsayinsa na jikan manzan Allah, ɗan manzan Allah, wanda shi ne manzon ya bar wasiyar addini a hannunsa, suka ga cewa to ya kamata a tsamar da wannan addini. Shi wannan shugaban musulmi na wannan lokacin, wannan mai wannan sunan Yazidu, sai ga cewa a'a, yadda ake ɗin nan haka ake, kuma ba zai bari a yi wani sauyi ko wani canji ba. Saboda haka sai ce to bai yarda ba. Shi kuma Imam Hussein alaihi salam, dan manzala, shi kuma sai ya ci gaba da yi ma al'umma bayani wannan addini ku duba, ba haka addini, ba haka manzo ya bar mu ba. To wannan sai yasa dai sai aka samu wannan ɗan saɓanin da suke cewa ya je neman mulki. Imam Hussein alaihi salam bai damu da mulkin Yazidu ba, bai damu da mulkin kowa ba. Shi addini ba mulki ba ne, saƙo ne na isar da saƙon Allah, ci gaba da saƙon Allah ne, ba mulki ba ne. To amma su masoya duniya suna kallon mulki ne, za a ƙwace musu mulki. Ba mulki ake so a ƙwace ba, ba mulki ne ya je a ƙwace ba. Ko shi dai suka yi masa wannan. Abin da muke cewa shine ga abin da ya faru, ga dalilin da ya faru, mu sanar da al'umma. Malamai sun san wannan, yana na rubuce a littattafai. Su kuma mutane ba sani ba, in sun gamu sai su tambaya me ya faru. Saboda haka malamai sai a yi musu bayani.
Wato malam, ko da gurguje da kira za a ga sauran al'umma game da shi wannan tattaki, kira za a ga al'umma domin su fahimci cewa ba na wani ɓangare ne shi tattaki kamar yadda wasu ke ganin kamar ya shafi 'yan Shi'a ne kaɗai.
To abin da aka yi wa manzan Allah sallallahu amma kowa, manzan Allah sallallahu na kowane musulmi ne. Saboda haka abin da ya shafi dan manzan Allah ya shafi manzan Allah. Duk abin da ya shafi manzan Allah to ya shafi al'ummar musulmi. Saboda haka wannan masira ko wannan abin da ake yi nan tafiya 40 ko kuma tattakin 40, to ba bakon abu ba ne, yana na rubuce a littafin kowa. Ga wanda bai karatu ba sai mu ce masa to akwai wani sahabin manzan Allah sananne ne, shi ne Abdullahi Jabir bin Abdullah al-Ansari, mutumin Madina ne, cikin tawagar da suka tarbi manzon Allah sun a Madina. To kuma ya zama shi ne na farko wanda ya ziyarci Imam Hussein alayhi salam a bayan shahadansa a Karbala. To ya taho daga Madina a ƙasa zuwa Karbala sama da kilomita 1000 ya zo ya ziyarce shi. Kuma iyalansa shi Imam Hussein alayhi salam su ma sun zo ziyara, suka haɗu suka ziyarce shi. Ziyarar kabari ko ziyarar mamaci ba baƙo ba ne a addinin musulunci, yana rubuce a littattafan kowa. So daga wannan sai muna yin wannan ne don a faɗakar da al'umma ga abin da ya faru. Wataƙila ba dan da wannan masirar ba, wannan muzaharar da aka yi ba, to da wani bai ma san me ya faru ba. Amma wannan zai faɗakar da mutane, wani zai tambaya me yake nan, sai a ce masa kaji kaji, kaga ya fahimci wani abu.
Wato malam, ko da cikin kalmomi zuwa uku, wani kira za ga ita hukuma saboda duba da yanayin duk yankuna an yi tattaki lahiya an gama lahiya, wani nasara aka samu kuma wani cigaba aka samu dangane da haka?
To dama su muzaharorin yan uwa muzaharori ne na zaman lafiya, ko suna faɗakar da ra'ayoyinsu ne, suna faɗakar da addini ne. Amma ita hukuma sai ta shigo, to in ta shigo sai kuma ta hargitsa abin, kuma da gangan take, ba don muna tada hankali ba, don muna wani abu. Ita hukuma ita take. Yanzu duk wannan abin da aka yi ba inda aka samu matsala, amma da sun kawo hari sun ce za su hana, to shi za su karkashe mutane ne. Sai daga su jami'an tsaro ya kamata wannan abin da shafi addini su ƙyale batun addini, su tafi Zamfara, su tafi wannan jihohin da ake rashin zaman lafiya. Yanzu ma da Katsina mun so mu biyo hanya mafi sauƙi, amma suka ce yan bandit suna da sun yawa, dole muka ɗauki doguwar hanya. Saboda kayan tsaro suke nan su tsare mutane. To muna godiya.